To mai saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda gaba ɗaya ya cika ɗakin da surutu. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Doctor ne ya shigo ya ce, "Please a ragu a ɗakin saboda an yi yawa." Fitowa duk suka yi, inda doctor kuma ya miƙa Baffa letter na sallamar su. Don sun duba jikinsa, alhamdulillah da sauƙi sosai. Bayan sun shirya suka fito daga ɗakin, hannunsa cikin nata. Da ke ita ba kunya ce da ita ba. Irin wai ana gaban iyaye da surukai. Ta ɗan janye jikinta, amma sai ƙari manne masa da ta yi. Mota uku suka yi zuwa gida, inda can kuwa hankalin Hajiya Haulatu da Zuhura a kwance yake, musamman ma Haulatu. Ita Zuhura duk hankalinta bai wani kwanta sosai ba, don ta kwana da tunanin ya jikin Ra'is ne. Ita fargabanta yanzu da ya san gaskiya. Anya ko me za ta yi ko ta ce za su yi za su iya shawo kansa? Tabbas yanzu ya san tsananta da mahaifiyarta ya ninku ninkin ba ninkin a zuciyarsa. Kuma yana dawowa gida zai nemi duk wata hanya da zai yi fidda gaskiya. Kenan ta tabbata kwanan gidan yari ya kama su. A jere suka shigo cikin gidan, sai da aka yi fakin kafin duk suka fito. Tunda ya kafe kafat na Hajiya Haula da ido bai cire ba. Har wani jaje-jaje idon sa yake alaman ɓacin rai. Sarish na kula da halin da yake ciki. Akwai abin da ya faru, but is not ready to say anything. Tana so ta shiga part nata nema saboda ta samu su gana da yaya Nana. Ko don ta san menene plan nata na gaba da kuma shirin da su Haulatin suke yi a tsakaninsu. Raihan na riƙe da hannun ɗan uwansa suka wuce part na Ummu. Sarish kuma ta faki idonsu ta wuce nata part ɗin. Tana shiga ta wuce bedroom na Ra'is, inda ta ajiye agreement paper na contract marriage ta nufa. Tana buɗewa ta ga wayan ba komai. Da ke dama fefan ne kawai a ciki. Abin ya bata mamaki. Ta shiga duba ko ina da take tunanin za ta ga fefan, amma shiru. Hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba. What if fefan ya shiga wrong hand, aka fassara shi da wani abu? Ya Allah. Ci gaba da duba ta da ta gaji don kanta. Ta zauna tana share wahalallen zufa da ya fara tsatsafowa daga jikinta. Miƙewa ta yi cikin tashin hankali. Ta ce, "Ya Nana, kina ina? Please ki fito, ina buƙatar ki, please." Kusan minti 3 shiru har ta cire rai. Sai ga baƙin hayaƙi da Aisha take fitowa a ciki. Ya biyo ta ƙarƙashin ƙofa. Ya iso tsakiyar ɗakin kafin Aisha ta bayyana. Yau a ainihin siffanta na fatalwa ta bayyana. Sosai Sarish ta ƙara rikicewa. Yau fuskar Aisha babu ko ɗigon rahama a cikinsa. Cikin tsananin tsoro ta fara ja da baya tana cewa, "Ya Nana, me ya faru? Ya na ganki haka? Anya ke ce?" Fatalwar bata ce komai ba. Santa yana fitar da burin flame na tsantsan ɓacin rai da take ciki. Inda Sarish take ita ma ta fara takowa har sai da ta iso gabanta kafin ta wani irin murya ta ce, "Sarish, na wannan ɗinki akan maganar auren kwangila da ke tsakaninki da Ra'is. Na faɗa miki ki cire wannan batun. Ki destroying paper ɗin nan. Yanzu kin ga abin da ya ja miki. Ya shiga hannun sa Haulatu. Sarish, rayuwar aurenki da Ra'is yana cikin jeopardy. Dole ne yanzu ki miƙe ki yi faɗanki da kanki, babu mai taimaka miki. You have to fight your own battle. Ni faɗa na anan ya zo ƙarshe. Tunda Ra'is ya gano gaskiya, yanzu ni zan dakata a nan. Shi yasa na zo miki a ainihin siffata, saboda ki san ba wasa na ɗauki wannan abun ba. Sarish, faɗa ta dawo hannunki ke da Ra'is. Kar ku bari a raba kanku. Tun wuri ki faɗa masa abin da ke zuciyarki. Kar ya ɗau decision da za ku yi regretting daga ke harshe. Purpose I was never meant to exact my revenge. Ni na bar su da Allah da kuma duniya. Zan koma ga Ubangijina. Sai mun haɗu a Darussalam. Na bar ki lafiya, ‘yar uwata. I love you so much." Sarish da tun da Aisha take magana take riskan kuka. Tamkar ranta zai fita. Ko da a fatalwan ne ta yadda Aisha ta zauna da ita, kar ta tafi. Tana ƙoƙarin kai hannu ta taɓa ta. Ta taɓa Aisha da yanzu ta koma ainihin siffanta na mutum. Tana ɓacewa cikin crystal light da ya bayyana. Kuka Sarish ke yi a lokacin da ta buɗe ido ta ga wayan. Yanzu shikenan ya Nana ta tafi ta bar ta har abada. Why? Ta risina a wurin tana kuka. Sai da ta sha kukanta sosai kafin ta zauna ta ɗora hannunta saman gwiwanta.
Ta ɗora jaw nata akan hannun nata. Tana hawaye a hankali. Tunawa ta yi da maganar Aisha inda ta ce mata, "Dole ne yanzu ki miƙe ki yi faɗanki da kanki. Babu mai taimaka miki. You have to fight your own battle." Wayan da ta ciro daga purse ɗinta ta kira Aiza. Da sallama Aiza ta ɗauki kiran. Jin muryar Sarish a disashe ya sa hankalinta ya tashi. Ta fara tambayanta ko lafiya? Cikin kuka Sarish ta fara bayyana mata abin da ya faru. Har maganan contract marriage ɗin. Daga ƙarshe ta ce mata, "Aiza, bana so in rabu da shi. I feel there is some sort of connection between us." Zuwa yanzu a zaman mu I can testify that ya Ra'is yana sona. Kawai bai furta ba ne. Yanzu the paper has lost. Kuma yaya na ta ce min yana wurin su Zora. I'm confused. I don't know what to do, Aiza. Idan maganan ya fito, wallahi na san raba auren za su yi. Ba za su taɓa jin uzurin mu na yin hakan ba. Advise me on what to do. Aiza da tun da Sarish ta fara magana take ta faman nanata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita kanta ya kulle nema. Ta rasa wani irin shawara za ta ba Sarish a wannan halin. Labarin gidan tamkar wani horror film. Yo horror mana. Bai taɓa jin inda mutum ya mutu yake zuwa a fitalwa ba. Ai an ce fatalwa kawai dai mutane ne suke faɗa. Amma gashi a zahiri Sarish na cewa yaya na ce take gaya mata komai, kuma abubuwan da gaske suke faruwa. Numfashi mai huci ta saki kafin cikin muryar tausasa ta ce, "Sarish, calm yourself down. Babu abin da zai faru. Kamar yadda kika ce fitalwar ta faɗa miki. Dole ne yanzu zaki miƙe tsaye ki yi wannan faɗan da kanki. Kuma ki tabbata kafin su yi muku wani abu tun wuri, ki tabbata kin tona musu asiri. Da hakan ina fata Allah ya sa a gane asalin manufarsu. A fidda su daga rayuwarku." Sosai Aiza ta ƙarfafa mata gwiwa da ta tabbata hankalinta ya kwanta kafin ta kashe wayan. Tana zaune tana tunanin ta ina ya kamata ta fara. Ta ji shigowarsa. Ya ji mamakin ganin ta zaune a ƙasa. Takawa yayi inda take zaunen ya rusuna a gabanta. Ta razana da ganinsa don bata ji lokacin da ya shigo ba. Kallonta yake yana so ya gano me ke damunta. Lallausan hannunsa ya sa saman cheeks nata yana murza a hankali ya ce, "Me ya faru? Kuka kika yi?" Girgiza kai tai tana ƙaƙaro murmushin yaƙe ta ce, "Ba komai. Kawai gajiyan zaman asibitin ne." Harara ya watsa mata ta wasa ya ja kumatunta ya ce, "Sai ka ce wani aiki ta yi. Oh sorry, na mance. Ashe fa ta yi hospital romance da mijinta." Ya faɗa yana kashe mata ido ɗaya. Sunkuyar da kai ta yi ta rufe fuskarta da tafin hannunta tana mai jin kunyan maganarsa. Murmushi ya yi ya miƙar da ita tsaye suna facing juna. Sai yanzu ta lura da raman da ya daga jiya zuwa yau. Hannu ta sa ta zagayo ta ƙeyarsa ta ce, "Yaya, me ya same ka jiya?" Sam bai so ta tambaye shi wannan maganar ba. Baya so kowa ya sharing burden ɗinsa. Yana so ya yi maganin azzaluman su biyu da kansa ne, ba tare da wani ya sani ba. Unknown to him, wannan shine matakin farko na baƙin cikin da zai shiga nan gaba na rashin faɗa mata da bai yi ba. Yayi kai ya ce, "I don't remember. Ina ganin stress ne kawai." Kallon ka raina min wayo Sarish ta yi masa. Ai ko mara hankali ba zai yadda da wannan ba. Zame jikinsa ya ana ta yi shige toilet. Inda ita kuma ta fice daga ɗakin ta wuce nata ɗakin saboda ta yi wanka. Wani irin shakuwa ne ya shiga tsakanin Senator da Laure a gidan iyayensa. Mahaifiyarsa mai suna Prof Habiba, amma suna kiranta da Mama. Ta riƙe Laure kamar 'yar cikinta. Dama ita mutum ce da ba ta bambanta tsakanin talaka da mai kuɗi. A faɗinta duk ɗaya suke a wurin Allah. Sai wanda ya fi ɗaya imani. Zuwanta gidan a washe gari ya nema mata admission a Turkey International, inda WAEC kawai da NECO za ta rubuta. Don already dama Rahama Secondary School ta yi a rigarsu. Kawai dai an daɗe ba a yi karatu, dole sai an yi revision. Ga kuma Islamiyya da take zuwa idan an tashi a makaranta, daga ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 6. Bayan sallar isha kuma shi da kansa yake zama ya koyar da ita abubuwan da bata gane ba a makarantar boko. Komai gajiyan da yi. Ƙanwarsa Rahama tuni ta gane cewa ɗan uwanta ya faɗan son Laurat. Dan ya bata waya kowane dare idan ya koma gida zai kira ta ya ta tambayar ta abubuwa unknown to her. Kawai neman hira yake, amma ba wai haka kawai yake kiranta ba. Da ke a ɗaki ɗaya suke da Laure. Haka za su ɗauki kusan awa ɗaya yana tambaya me da me aka yi musu a school, ko kuma wane irin jami'a take so ta shiga Da kuma wani course take so ta karanta. Duk wannan siyasar da Fawaz yake wa Laure, kawai jira yake tarkonsa ya kama ta. Idan ya gama mamaye zuciyarta da kalaman soyayya, kuma ya tabbata ita ma tana son shi, lokacin ne zai fito mata zahiran ya faɗa mata manufarsa a kanta. Kwana 3 kenan bai ɗora idanunsa akan Ikilima ba, sai ranar da dare ta kira shi da foreign number, wadda hakan ke nufin ta yi tafiya ne kamar yadda ta saba. Muryar ta can ƙasa kamar wacce ke a halin matsi na wani abu take so. Shi ko da ya gane hakan ya yi biris da ita. Ta yi ta yi su yi sexting amma ya ƙi. Wato ita idan nata sha'awar ta motsa, sai dai shine zai kwantar mata. Amma bata damu da halin da take barinsa a ciki ba. To ai shi kenan. Hakan ya kusa zuwa ƙarshe da ikon Allah. Bari ya mallaki Laurat ɗinsa, za ta sha mamakin kanta ne. Sati ɗaya da dawowarsa daga asibiti ya warware sosai. Kwana biyun nan wani irin faɗuwan gaba yana yawan ziyartarsa. Duk lokacin da ya ƙoƙarin furta wa Sarish how he feels about her, sai ya ji ba zai iya ba. Cikin shirin ƙananan kaya ya fito daga part ɗinsa, sai faman zuba ƙamshi yake. Ba kowa a gidan, daga shi sai mai gadi, sai kuma su azzaluman da yake tunanin tun ranar da ya dawo daga asibiti ba su taka kafansa a waje ba, sai Baffa da ke part ɗinta. Sun je bikin wata yarinyar ƙawarta can Gwarinpa. Ita da Sarish da Rehan da ya nace zai bi su kamar wani handbag.
Can ƙasan maƙoshi ya yi sallama. A falon ya same su su uku. Zura na zaune, wata mata tana tsantsara mata ƙunshi. Wata kuma tana zuba mata haɗaɗɗun kitso ƙanana kamar wata amarya. Daidai nan sai ga Hajiya Haulatu tana saukowa daga saman bene. Tana ganin sa ta saki wani faffaɗan dariya, tana ƙara sautinta wurin saukowa. Ajiye kwaf ɗin hannunta ta yi saman center table da ke gaban Zuhura. Ta ƙaraso inda yake ta ce, "My dearest stepson, sannu da zuwa, ya jikinka? I hope kana lafiya. Angon Zuhura?" Ta ƙarasa magana tana ƙoƙarin rungume shi. Rabewa ya ta gefenta ta rungume iska. Kallon tsana yake mata, wato ma ko regret babu shi a zuciyarta. Wai angon Zuhura, imagine. Cikin takaici ya ce, "You are so disgusting. Ba ki da conscience ko kaɗan a zuciyarki. Anya ke mutum ce ma kuwa? You are more of a demonic being." Ɗaga masa hannu ta yi alamar ya dakata. Ganowa take zuwa gabansa, takowa take zuwa gabansa cikin takun izza da ƙasaita. Nade hannunta ta yi a ƙirji ta kalle shi, kafin ta saki murmushi ta ce, "Kai ɗin wawa ne, baka da kai. Ashe duk kallon da nake maka na mai tunani, as somebody who is smart, ashe duk ba hakan bane. Yanzu kai a ƙaramin brain ɗinka kana tunanin na tsorata kenan? Haba dai Ra'is, sai ka ce baka san ni ba. Tun kafin ka san kanka nake cikin wannan harkar. To don me ƙaramin ƙwaro irin ka zai sa in ji tsoro har in give up? An gaya maka na tona asirin kaina da kaina saboda kawai ina tsoron ka ne? Oh, so foolish of you. To bari ka ji na faɗa maka, yanzu wasan ta fara. I have the biggest prey in my hand. Ka je ɗakin mahaifinka ga wani hali yake ciki. Kafin ka zo nan mu yi magana." Jin ta ambaci sunan Baffa ya sa hankalinsa ya ɗan tashi, amma bai nuna mata ba. Allah ya sa ba dai wani abu ta yi masa ba. Ɗaga hannu ya nuna ta ya ce, "If anything happened to him, I assure you, you will pay heavily for it." Dariya ta fashe da shi tana riƙe ƙugu ta ce, "Ka je ka duba mana. Idan ka da sai mu yi magana mai ma'ana." Ta gefenta ya biya wuce ɗakin Baffa da ke part ɗin. Yana buɗewa ya ga bawan Allah kwance a ƙasa yana tari da aman jini. Duk ya ɓata jikinsa. A ruɗe ya taho wurin ya kamo Baffa ya rungume a ƙirjinsa. Hawaye na taruwa a idonsa. Da ƙyar Baffa yake iya fusgo numfashinsa saboda wani irin riƙewa da ƙirjinsa ya yi. "Baffa, me ta yi maka? Ka faɗa min." Girgiza kai Baffa ya a wahalance ce, "Ba komai Ra'is. Ciwo ne kawai, idan na sha kofi shi kenan." "Kofi?" Ra'is ya furta. "Wani irin kofi ne zai yi maganin tari?" Bai wani tsaya wata wata ba ya ɗago Baffa kamar jariri ya yi hanyar waje da shi. A falo ya sa Hajiya Haulat tana kai komo tana jiran sa ya fito. Ko kallon ta bai yi ba. Yana ƙoƙarin buɗe ƙofa ya tana cewa, "Da ma dai ka huta ne. Ko ina ka je a duniyar nan ba za ka taɓa samun maganin ciwon sa ba. Hasali ma likitoci da suka fika ba za su taɓa iya gano menene yake damunsa ba.
Ciwonsa da maganinsa duk a hannuna yake. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.